Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasuba ta samun karuwa a cikin addinin musulunci. An samu ɗa Umar ko? Da fatan Allah ya raya shi, Allah ya ma albarka. To tarihin Umar ɗin za a yi ko kuwa? Gaskiya ne. To ji nake da na Umar ɗin za a, amma an ce ko a na sallah. To duk ɗaya ne dai ko? Eh, duk wanda aka yayi. Eh, Allah ya sa albarka. Idan muka duba za mu ga musamman a wannan zamanin da muke ciki, ya kamata 'yan uwa a kula da sallah. Gaskiya ne, maudu'in yana da kyau. Annabi ya ce as-salatu imadiddini, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-dina aw faqad taraka ad-din ala nafsihi kenan. Ma'aiki ce sallah ita ce ginshikin addini. Wannan ya tsaye da sallah guda biyar da dokokinta akan lokacinta da haƙoƙinta, to wannan shi tsaye da addinin Allah. Wannan ibarta ya bar dokokinta da haƙoƙin da suke cikin sallah, don bayin sallah ba haƙƙin da yake cikinta. Kamar ka ce la ilaha illallah ne, amma baka san me take ƙunsa ba. To haka ita ma sallah take.
Wannan karatu da kuke saurara yana zuwar muku ne kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Idan muka duba za mu ga an yi Isra'i da Mi'iraji da annabi. Menene dalilin yin mi'iraji da shi? Akan sallah ne. Sallah duk cikin sallah ba inda, duk cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce kai mun sallah raka'a biyu a Qur'ani, babu. Ba inda Allah ya ce a Qur'ani kai mun sallah raka'a uku ta magariba, babu. Ba inda Allah ya ce amma a zuhur ko la'asar ko in sha raka'a huɗu a Qur'ani, babu. Sai aka yi kiran Annabi Muhammadu ɗungurungum aka kai shi sama, ya je gun Allahu ya karɓo sallah hand to hand, shi da shi, hannu da hannu ibashi, don a nuna mana ƙimarta da darajarta. Annabi ya naɗo ta a nan ɗin ƙirjinsa, ito da ita duniya, sannan ta zo ta gagari mutanen duniya. Ka duba girma irin na sabon manzan Allah, sallah ta gagare su. Kullum kuma ilimin sallah suke fa, ga shiga mai sallah ma gaba ɗaya wanda ya zo da ita, amma har annabi yau fati ba su gama sanin yaya sallah take ba. Kako abu ne mai girma. To ita ya kamata mu ɗan yi bayani a kanta a gurguje. In an so sai a yi na shi Umar ɗin ko da kalma ɗaya biyu ce don neman albarka. Idan muka duba za mu ga cewa ma'aiki ya karɓo sallan nan. Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun gama gana da annabi, duk an gama komai, sai ce to ya ma'aiki, ga aike na, na farlanta maka kai da al'umma ka sallah ƙwaya 50, asuba ai 10, azuhur 10, La'asar 10, magariba 10, isha'i 10. Annabi ya ce ya rabbi sami'ina wa ata'ana, min ji mun bi, na fa'alu za mu aikata. Annabi ya ga Annabi Musa ɗan Imrana ya yi gogayya da bani Isra'ila akan sallah raka'a biyu aka ba su, ba sa iyawa. Raka'a biyu bani Isra'ila Annabi Musa aka ba shi. Wani in yi rukuɗi sai in yi rukuɗi haka sai ce ya Musa ba na fa kage, sai ki dagowa kawai sai tafi sujada. Annabi Musa ya wahala akan sallah raka'a biyu, annabi iga toya 50. Ko mutanen Annabi Musa mutum ɗaya sai ya kora mutum 20 na nan saboda ƙarfinsu. Ƙarfafa ne bani Isra'ila, kantama kantama. Mutum ɗaya sai shekara 400, wani shekara 300, wani shekara 500. Manzo Allah sai ga al'ummarsa duk wanne shekara 100 in ya ƙara sai ya samu mataimaki sanda in yi wasa, sai sanda ta taimaka masa, ƙarfinsa ya gama ƙarewa. Su ko a can wallahi ɗan shekara 100 shine farkon balagagge a zamaninsu na baya. Kuma sannan a lokacinsu za a shuka alkama da safe da yamma a girbe ta, aka ce yinin su ɗaya wata 3 ne, yini ɗaya tak wata 3 ne na wannan zamanin. Tun da yanzu ka shuka alkama wata 3 take. Kaga idan mun duba za mu ga cewa wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam sai ga cewa to lallai ita wannan sallah ya kamata ya roƙi Allah a rage ta, kuma tare da ya ce ya ji ya bi za a aikata. Da ya haka da ƙafarsa a fada Allah zai sauko. Kawai sai ya ɗarsa bani Isra'ila irin gwagwarmayar da suke da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Bai wa Allah magana ba. Allah ina kallon muhallin zuciya ne dama. Sai ce ya Ahmad, na gani kana so a sauƙaƙa al'umma ka sallan nan, ba kai ba al'umma ka kake tunawa. Na sauke muku 5. Annabi ɗaya ƙafa haka i hango 45 ɗin nan. Allah ce to na gani na sake rage ma 5. I sake duk ƙafa ɗayan yi ɗaga sai ya hararo al'ummarsa sai a rage 5, sai ta koma 5. Allah sai ce je kada ita guda 5 ɗin. A aikace 5 ce, amma ladan 50 yana nan, ba zan rage muku ladanta ba. Kuma sannan nema alkawari zan hore ta a zukatan bayina daga cikin al'ummaka. Duk wanda bai sallar ba zan samu rashin jin daɗi, te ta binsa har sai ya yi sallar zan samu jin daɗi. Shi sa manzo Allah ya ce duk wanda bai sallah ba ta hana shi nutsuwa ba to ba mai imani ba ne. Don Allah ya jefo annabi kalmar zai amsa masa, ya masa alkawarin al'umman ma'aiki za a sa sallah ta makale ma a zuciya. In ba kai misali aka yi azuhur ba kai la'asar ba, magariba ta tafi, to Allah ce zai makale ma ita sai ka ji ba daɗi, amma da kai sallah sai ka ji kuma daɗi. To in baka tsinci kanka a wannan a zuciyarka ba to baka da imani. To a taƙaice annabi ya sauko da sallan nan ƙwaya 5. Da guda 5 a Maka aka yi mi'iraji da Isra'i. Maka ba dama ya bauta wa Allah da wa'annan salloli. Annabi shi kaɗai ne yake yin sallar, raka'a biyu ke yi. Sabai haka suna zaune irin su Abubakar, irin su Uthmanu, irin su Aliyu, irin su Abdurrahman ibn Aufin, irin su Sa'adu ibn Abi Waqas, irin su Abu Talha. Su ne farko farkon musulmai a wannan lokacin. In annabi yana sallah su ce ya ma'aiki wannan abu da kake muna sha'awar mu yi. Sai ce to wannan duk duniya ni kaɗai nake sallah, ni kaɗai Allah ya ce na yi. Amma tun da kun ce kun yi, akwai Jibrilu ina zuwa gona, in ya zo za ku iya yin ta? Suka ce in dai ka ba mu umarni zami, muna sha'awa irin yadda kake ɗin nan muga muna yi. Annabi to yan tambayi Jibrilu, idan ya tambayi ubangijin da ya ce ai sallah in za ku yi sai ku yi. Jibrilu izo annabi ba ya sako ya dace to ya ma'aikin Allah, Allah ce a gaya ma ka tambaye su wannan sallah za su yi, amma fa an fara ba a dainawa. In kaga ka daina ka mutu, in kuwa ka daina to kun yi haka da Allah, ka yi nan shi yayi nan, ka zama kafiri, ba ruwanka da shi. Sabbai suka ce za su yi, Allah ya ce to ayi. Aka zo ana sallah raka'a biyu ake yi a Maka. Su Abajal suka rubuta kadda mun hana sallah a Maka, suka manna a jikin Ka'aba. Saboda haka ba za a yi mun sallah a Maka ba, saboda akwai Lata, akwai Uzza, akwai Hubal, Akwai gumakansu, allolinsu, ba su yadda a kawo musu wani addini bayan na gumakan nan ba. Idan sahabi yana sallah sai su ɗauki matashin kansu shaƙe shi, a haka za a kashe shi a jefar da shi ɗaya, ba a buƙatar yi sallah. Annabi sai ya gidan Abdullahi ibn Arqam aka haya ake zuwa a yi sallah, sai ya ɗauki bawabi na lin Rasulillahi, wato masu tsaron ƙofar annabi, ce kai tsaya can, kai tsaya nan, ku ku zo mai sallar. Annabi sai ya shige gaba, ya ce da kun ga wa'incan kafirin sun to ku sanar da ni ina sallar. Da ko annabi ya fara sallah, da an ce ga su nan, sai ya ce ku zauna, sai a zauna a yi da'ira a sa annabi a tsakiya, sai rinka ba su hadisi yana karanta musu kaza kaza kaza. Wa'annan su kuma kafiran da sun leko, kafirai suka same shi suka rinka dukan sai da suka ji ciwo akan sallah, suka tarkata shi suka watso da shi ƙasar rami. Da rarrafe da rarrafe ya zo gun annabi, annabi ya riƙe hannun sai ce ya haƙuri. Haka ake wa annabawa da mutanensu sannan addini ya kafu. Dama su annaba sai sun ci duka annabawa. A nan ma'aiki cewa ba annabin da aka taɓa aiko shi duniya mursali ne sai ya samu ɗayan uku a kansa, ko dai ya kurkuku, ko kuma a kashe shi, ko ya ci duka a gun kafiran zamanin. Duk annabin da ka gani a Ƙur'ani su 25 ɗin nan haka aka yi musu, kuma aka suke kafa addinin musulunci. To haka annabi ya sha wahala a Makka wajen kafa sallah. To bayan an koma Madina sallah, shi kuma Allah ya alƙawarin ya ce in kai sallan nan guda biyar a lokacin nan guda biyar, ya ma alƙawarin aljanna tsakaninka da shi.
Ko haka
Wasu zunubanka da wasu kusakurai Allah ba zai kallace su ba, zai yafe ma, zai gafarta maka, mutukar ka cika wannan umarni da ibaka na hamsu salawat. To amma ku sani tana da doka. Masu mata ku matso, masu yaya ku matso. Annabi ya kan mumbari ice to ku kiyaye abin da zan gaya muku. Ni jakada ne na Allah, ma'aiki ne mai isar da saƙo ne, na isar muku da saƙo. Yanda ka tsarkake kanka a wajen addinin Allah dangane da sallah, ka tsarkake matarka, ka tsarkake ɗanka. Kada sanka da ɗanka ya hana ka, ka tashe shi ka matsa mai sallah a lokacin da ta kamata ya yi, sai lokaci ya fice ko rana ta yi ko ma ka hana shi gaba ɗaya, ma'ana baka umarce shi ba. Sannan annabi ibada dokokin sallah. A cikin dokokin sallar da annabi alaihi salatu wasalam ibayar, ice maza tana da ƙarfi a kanku. Kada namiji ɗan shekara 16 zuwa 18 shine balaga ta al'umman manzon Allah. To kada a same ka kana sallah kullum a ƙofar gida kai kaɗai, ko a cikin gida kai kaɗai. A'a, wajibi ne ka fito ka samu mazaje ƴan uwanka ku yi sallah tare da su. Wannan koyarwar manzon Allah kenan. Kai sallah a cikin jama'a, inda masallaci a unguwar ku raya shi, kowa ibar ƙofar gidansa a je masallacin Allah a bauta Allah a ciki. Bauta Allah a masallacin Allah ga 'yan unguwa ko ga 'yan gari yana sa albarka a cikin wannan gari. Rarraba kai, wannan yana can wannan yana kai, Allah ikan rarraba garin gaba ɗaya, kowa ya zo ba shiri da kowa, wane ina gaba da wane, wane ina kuma duk alƙibla ku ɗaya, saboda mai sakin umarnin maganar ma'aiki. Annabi ce to akwai ruwa da za a alwala da shi, yana buƙatar kala guda uku. Ana gane ɗanɗanon ruwa a bakin ka zuba, ƙanshinsa ko wari ko ɗoyi a hanci, launinsa ka gane ya ido. Sai ce to shi kuma yana da kala guda uku. Yace idan ƙasar wajen ce ja ko koriya ko baka ko wace iri ce ta jirkita ruwan wajen ne haka, wannan ruwa zai ibada da shi. Duk abin da kansa na ibada zai yi, a ce ka ɗebo ruwan sai ya gan shi ya baki wulik kamar gawayi. In dai ƙasar gun ce ta samu bakin, to ruwa tsarkakakke ne kuma zai ibada, launinsa kamar bai jirkita ba ne. Haka in ka ɗebo ƙasar gun sai ka ji zallan gishiri ne fau a baki. In dai gun ne ya sa ma gishiri, shi kenan ruwa tsarkake ne zai ma ibada. To irin wa'annan annabi alaihi salatu wasalam ya gaya sabai, ya ce in ka ɗebi ruwa ka riƙe shi a hannunka ka tafi inda za ka yi bauli. Da Allah ku daina bauli irin na mata da tsarki irin na mata. Anas bin Malik ce har Rasulullahi, Wani iri ne tsarkin mata? Ice da ka je ka yafa ruwa ka tashi, kana tafiya kan ka je inda zaka alwala, farjinka ya kwanta, fitsarin ya sako, kuma kai alwala a kai ka san ba sallah kai ba, sai ka kiyaye. Ice mutanen Quba'a Allah ya ambace su Alƙur'ani, ya yabe su. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mutanen Quba'a su kaɗai Allah faɗa ce eh, ba su taɓa yin tsarkin ruwa ba sai sun bi shi da istijmari, sai sun samu duwatsu sun dandane farjin su uku sannan su bi shi da ruwa. Sai Allah ya ce wannan ibada ina son irinta. Shi sa duk ɗaharar da manzon Allah zai sai istijmari. To mu ne yanzu ba ma yi saboda lalaci, kuma sunna ce ta annabi mai ƙarfi istijmari. Babun Buhari, babun ɗaharar manzon Allah, ko babun Muslim, babun ɗaharar manzon Allah, haka yake yi. Sai ya samu duwatsu ko nan ice Anas samo min duwatsu guda uku, sai ya tafi. Idan Anas wata ran sai ya ɗauko kashin dabba ɗaya, duwatsu guda biyu, annabi sai ya karɓa ci, wannan ai kashin raƙumi ne, shi ma ai najasar raƙumi ce, ba zai ba, sai ya jefa kamun waninsa, ya ɗauko dutse ya kama masa, ya istijmari sannan ya tsarki. Ya ce Anas, irin wannan tsarkin da ne Allahu yana son sa, annabi ne ya aikata wannan. Wani sai ga a sallah biyar bai ko ɗaya ba, kuma duk ƙiwa ce take hana mi ba na ba mai sauri mi mu kauce. To kaga wannan ma'aiki ne i koyar da yadda za a yi. Sannan ya ce in ka je fitsari, idan gun saltan ne, wato gu ne fako, a ce wajen fako ne, to me ya kamata a yi? Annabi sai ya ce in ka fitsari nan ɗinka, ka ɗebi ruwa ka shafa, ka ɗebi ruwa nan ka shafa. In ka fahimci ya fallatsa, ka yayyafa ruwa a nan, ka yayyafa ruwa a nan, sannan fa za ka yi alwala, alwala ka ta yi. Kar ka yadda wajen ka yi fitsari tartatsinsa ya same ko rigarka, ka zo kuma ka yi alwala duk ka goggoge fitsarin, kuma ka tafi ka je ka yi sallah, wai kai tunanin sallah ka ta yi. Sai ka karantar da matarka, ka karantar da ɗan, ka karantar da kanka yanda in ka je ban ɗaki ga tsarin da za ka yi. Idan farjinka a miƙe yake, annabi ya ce to kana da haɗari wajen tsarki. Manzo Allah ce wallahi na je makabartar Garkadi, ita ce Baqi'a, sai na ga wani kabari yana hayaƙi, wuta tana cinsa. Na ce subhanallahi, ka duba tsarkin baki irin na Annabi Muhammad. Ije kabarin wannan mutum, annabi ya kalli kabarin ya ce kai, Allah ya sauƙaƙa ma, Allah ya ma afuwa, Allah. Sai ya ga hayaƙin yana bulbuɗi na ƙara sama, ya ce subhanallahi. Sai ga Jibril ya zo, ya ma'aikin Allah, wannan shine wanda idan ya ɗahara kan ya taho zuwa gun da zai alwala sai fitsarin ya sauko, ko da ya ji ba zai koma isa ke wankewa ba, shi sa Allah yake ma wannan azaba. Sai ce to Jibril, ya za Allah ya masa afuwa tun da ya riga ya mutu? Sai ce to ya ma'aikin Allah, da Allah zai ma afuwa yanda kace a sauƙa ma hayakin ƙasa zai yi. Matsalar sallah ce, Allah akan sallah baya ƙyale bawa. Annabi i koma gu ɗaya shiru, sai i juyo haka, sai idan annabi sai ya ɗan ba da hawaye kaɗan, ya je kan kabarin ya tsaya. Ka san annabi tausayin al'ummarsa ne da shi. Sai annabi ya tofi guda uku, sannan sai yaƙin ya janye, sai wata ‘yar ciyawa koriya koriya ta fito, sai ga Jibril ya zo. Allah ya rantse da zatinsa, ba dan ka je kan kabarin wannan ka tsaya ba, wannan dan wuta ne har zuwa alkiyama. Me ya janyo man rashin tsarki gun alwala. Shi sa an ka zo za ka yi tsarki a nan dama ake barin sallah gaba ɗaya. Kana ganin ka yi tsarki saboda gaggawa da gudu nan ko tuni ka bar ma addinin a baya. To wannan kenan. Idan ka zo kai wannan tsarki ka fito ka zo wajen alwallaka, annabi ya ce ka cika alwala yanda ya kamata. Allah ya mun kyauta, ya ce sibgatul wudu'i marratan wahida, cika alwala marra ɗaya ne, ko ina ka wanke sau ɗai ɗai. Wa man tawadda'a marratayn kana lahu kiflan min al-ajri. Amma wanda ya alwala sau biyu biyu ko ina ya biyu biyu yana da lada ninki biyu. Wa man tawadda'a thalathan kana wudu'ul anbiya'i min qabli. Wanne ya uku uku, annabi ce ya kasance ya alwala annabawa tun kafin ni, haka annabawan Allah suke. Sai Allah ya ɗauko kyautar alwala annaba ibi al'umman manzon Allah. Uku uku in ka wanke irin ta annaba suke, irin wannan ladan Allahu zai baka. Abu biyu ne kawai ba a yi masa uku, shi so ɗaya ne tak, da kai da kunne, kai a kai a kawo ka gama.
Kunne kai haka shi kenan ka gama da shi. Amma komai alwala uku uku za ka yi shine cikakke, amma in kai ɗaiɗai ma yayi. Amma maimakon kai guda ɗaya alƙiyama ga wannan an bashi guda 100, kai an ɗauki ɗaya an baka, ai ka gaya. Kuma ladan sallah ya fi ladan komai a gun Allah a ranar alƙiyama. To idan ka zo kai wannan alwala, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ba a nan abin yake ba. Ya ce inna mas'alin salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihin mufassala. Tambayoyin sallah 12,000 ne, suna nan a littattafai daban-daban. In kai wancan ba kalarsa daban, dokar wancan daban, dokar wannan littafi daban, sai ka haɗa 12,000 nan a sallah. Daga kabbara, daga alwala zuwa assalamu alaikum, tambaya 12,000 ce ta sallah. To Annabi sai iga al'umma za ta rikice wajen ta lalubo 12,000 nan fa ba zai yi ba. To sai Annabi ya ɗauki ƙwaya ɗai ɗai ƙwaya 12 rak, kowace 1,000 Annabi ya ciyar ɗaya, sai watsa mana su guda 12. Ice to wa'annan wajibi ne ku kiyaye su, in ba ɗaya daga nan wallahi ba ibada. Ice ƙwaya shida kafin ka shiga cikin sallah ka san su, lalle kai ƙoƙari ka san su. Guda shida a cikin sallah suke, amma suna da 'ya'ya, suna da reshe. Na farkon farkon abin da za ka fara sani a cikin alwala, sai Allah ya ce, sai Annabi ce al'ilmu. Farkon abin da za ka fare wa Allah, ka san wane ne Allah mai ike so, wane ne manzan Allah mai izo ma da shi, suwaye annaba, suwaye mala'iku, me ake kira kwanciyar kabari, mecece alkiyama, me hisabi, me siradi, me aljanna, me wuta. Ka fara sanin wannan, sannan ka tunkari Allah kai tsaye. Ba a zuwa gun Allah ba a san shi ba. Duk wanda bai san Allah ba ya je Allah ce Allahu akbaru, kamar ka ɗau makami ne ka ce ina Allah yake in dake shi, ba ka ganin sa za ka dake shi. To dole duk inda ka je da ka fito daga gidanku za ga malam, ga can ma gidan malam, can gidan malam, sai dai ɗalibi ya karanci. To kuma wajibinmu abun farko wallahi shine ilimi. Haka manzon Allah ya ce, abin da za ka fara laluba Allah da shi ba littafi tunanin ka ƙato ka tafi da shi, a'a, me Allah ya wajabta mun in fara sanin sa tukun, dama shi ake buƙata. In ne ba ilimin musu ya kai ba, shine ka ɗau littafin da hakka je rabinsa ba za ka ga doka Allah a ciki ba, sai dai kai ta ganin wasu abubuwa ba shi za ka yi ba. A'a, me Allah ya wajabta mun wanda ike buƙata na yi zai kuɓutar da ni a gun ran alkiyama. Duk abin da za ka yi in ba tsira a gun Allah shirme ne, ka rabu da shi. Ko malami ne duk girmansa in ba zai ɗora ka a hanyar Allah ba, rabu da shi, dawo hanyar Allah. Ran alkiyama ba abin da zai iya maka. Shine ka'ida wacce manzon Allah ya zo da ita. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce thalathatu rajulun yadkhulun nar bi ghairi zambin. Akwai mutane uku da Allah yake kona su ko ba su taɓa laifi ba, akan wannan sai Allah ya kona su. Farko sai ya ce aljahilu la yas'al al ulama hatta mata. Jahilin da baya tambayar ya zai ibada har ya mutu akan haka, kawai kamar aitan nasa ne. A'a, ya iya tsarki, ya taso yana musulmi ya ga ana tsarki, ya iya alwala, ya kiyaye da yadda ake yin ta, ya iya sallah daga farko har zuwa sallama. Amma da za ka tambaye shi a tsarki ba ni farilla guda uku, bai shina ba. Alwala ba ni farilla guda biyar ko bakwai ko takwas, tara malamai suka tsaya na farillan alwala, suka kace ba ni guda tara, bai shina ba. Ko ba ni bakwan, bai shina ba. A sallah ba ni 18 ko kaban 15, bai sani ba. Sai ya sallama, sai malaman duniya suka agun Allah baya sallah. Dole sai ka je gun malami ya koyo ma, ko da baka iya alifin ba, ka je ka ce Allah gafarta malam, da Allah yaya ake tsarki? In ya gaya ma ka iya, to kamar kayi karatu ne. Kawai abin da ba za ka iya ba fatawa ce ba za ka bayar ba, amma ka zama malam a wajen ibada, kuma Allah zai karɓi ibada kamar ka ɗau littafi ka je kai karatu. Shi yasa manzo Allah sai baka shawara, sai ce ugudu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan fatahalluk. Ice to ka zama malam da sauri, ka ji fa Allah zai kona ka ko baka taɓa laifi ba sai akan jahilci. To ka zama malam, ko mai neman ilimi, ko mai zama ka ji, ko mai son ka je kai tambaya, kar ka zama na biyar. Manzo Allah ce to baka hallaka.
Kuma na isan ma da sako. Ice wal malu lahu rajulun la yanfa'ul muslimin, da mutumin da yake da dukiya ba ta amfanar da musulmi. Wal alimu ilmuhu la yanfa'un nas, da malamin da baya ilimin sa baya amfanar da al'umma. Wayannan guda ukun Allah zai kona su ko ba zinufi. To kaga manzon Allah ya baka shawara, yace ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi. To kaga a wancan hadisin na kudusi manzo Allah me yace? Ya ce Allah ya ce ta'arifuni qabala an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni wa kaifa ta'buduni. Bawa, ka san ni kafin ka bauta mun, ka san wane ne Allah, me siffofin Allah kala kalan nan ka san su. A tauhidi ko ya ka ɗan yi tauhidi ka daɗa fahimtar Allah, ka fahimci abin da yake so da abin da baya so. In yi zaja ma layi, kar ka je ka tsallaka wannan dokar ta Allah dan kai kanka cikin halaka. Shi sa ce to ka san ni kan ka bauta ma. In ka san Allah kan ka bauta ma ya fi daɗin ibada. Ice in baka san da ba to za ka bautas? Babu. To kaga wannan annabi ne yake baka shawara. Al-ilmu shine ilimi. Idan ilimi ya samu sai me na biyu? Sai alwudu, shine alwala, wacce za ka tsarkake jikin kuma ka je gaban Allah da ita. To an sami ilimi, an sami alwala, saura mai sai al-libas, kayan da za ka je gaban Allah da su kai sallah. Wani iri ne kayan? Ba kowane kaya za ka shiga ka tafi gun Allah ba. A'a, kuma ba ruwanka da cewa ai kayan da ya kamata in sa irin wannan kowa yake sa ni. A'a, yaya annabi ya ɗaura kayansa in zai sallah? Za mu zo wajen. Irin wannan shiga ake bukata ka tunkari inda za ka je ka bauta wa Allah. To ilimi ya samu, alwala ta samu, kaya sun samu, sai me? Sai hifizul waqti, kiyaye lokacin da Allah ya ce in masallar. Dan lokaci tsada ne da shi. Idan lokacin sallah aka ce hayya ala sala, ku togun sallah, hayya ala falah, ku togun tsira, sai ka tafi wani aiki na daban, ko ƙur'ani kake karantawa, wa rubbama yaqra'una alquran fal qur'an yal'anahum. Da yawa suna karanta ƙur'ani a lokacin sallah yana tsine musu albarka. Shi yazo da sallah baka yi, shi zo ma da sallar da dokokinta kuma baka yi, kuma kana karanta sai ya kama tsine maka. Shi sa to idan lokacin sallah ya ko me kake, duk tsarkin aiki ajiye shi, yi waccan sallas. Saboda Allah yana turo da mala'iku adadin masallatan gari, kamar nan garin gaba ɗaya da an yi kira sai Allah turo mala'iku adadin masallatan. Mala'ikun nan sai su bi ka ɗaya dama ɗaya ɗaya na cewa to wani ɗan wane, dan ita fa Allah ya halicce ka, kar ka bari lokaci ya fita, ga su wane can za su ka je ku yi da su. Suna ta binka, suna ta binka, lokacin yana fita sai su ce wane ɗan wane baya sallah, su ninke su manna ma agosi tafiya ko kaiwa zai karɓa babu. Shi sa malamai suka ce idan lokacin sallah yayi ba kai wannan sallah ba, mala'iku suka rubuta su kamar nama ko kai sallah Allah ba a karɓarta. Sai dai da sharɗi guda uku. Na ɗaya shine ina bacci ban farka ba har aka yi sallah, to kana tashi shi ma an so ka gigice, ka ɗimoce, ka firgice, ka ɗau buta hankalinka a tashe, za ka yi wa Allah sallah ba lokacin da ice ma ba. Haka manzon Allah ya yi. Kuma shi daga yaƙi ma ya dawo, an ji yaƙi kwana 15 ba bacci. Ka san sabon in suka tafi yaƙi sai a rabu gida kaɗan, sai annabi ce da kai da kai da kai ku ɗan koma bayan bishiyar can ku yi bacci, nan ana yaƙi kuna bacci, da kun yi na awa ɗaya sai a ce ku ku je ku taso su ku ba su makaman, ku kuma ku je ku ɗan huta. Kwana 15 ake ba bacci, ido kamas. Billahi lazi dabino ko tsotsarsa suke sabai. Dabino ɗaya sai ka kwana ka yi ni da shi, ka tsotsa ka ɗan gwagura ya ɗan jiƙa makogaro ka maƙalƙale shi annan ka ci gaba da yaƙi. Ka yi ni kare sai dare ka kuma gutsurar wanda safe a sake baka wani dabino ƙwaya ɗaya dan ka kafa wannan sallar da muke rena ta. Kuma akan ta aka yi ta wannan yaƙoƙin ba akan wani abu ba, a tsaye da ita ɗin lokatanta guda biyar. To annabi daga yaƙin ya dawo, ya ga sahabi kai na tafiya sai ya ci karo da dutse, wani ya ci karo da bishiya, sai ya ce kai ku tsaya, kowa isa mugu ya kwanta. Yaƙin Tabuka ne aka je aka dawo. Kaga yaƙin ma ko haka ba a yi ba a cikinsa, ko haka ba a yi ba a yaƙin Tabuka. Hirkal sarkin Rum shi tara manzan Allah mutum 500,000 da manzan Allah itun karo saboda kwarjinin annabi sai suka gudu.
Amma ba a taɓa yaƙin da aka wahala aka yi dogo tun daga Madina har Rum, Italiya. Nan fa aka tafi a dawakai, ga rana, ga ƙayoyi, ga dajika, ga me, haka aka tafi. Aka je ba a yaƙin ba, aka da kwana 15 aka yi. Annabi iga sahabbai suna faɗuwa suna haɗuwa da dutse saboda bacci, sai ce ku tsaya kwanta a nan. Duk aka yi bacci a nan, sai ce Bilal, wannan hadisin Muwaɗɗa Malin ne, tun nan kuna da ita. Ya ce Bilal, ice na da Allah kiyaye mana asubahi. Ice to. Sai Bilal ya ɗauki taguwarsa sai ya saƙala akalatta a wuyansa. Idan ya tafi zai bacci sai ta ɗago sai ya buɗe, in ita telu sai haka, sai ta haka suka rinka ta tashe shi itashe ta. Shedan yana gu ɗaya, kowa ya bacci har annabi ya bacci, Bilal ne kawai da taguwa suke gware. Shedan sai ya gangaro gangaro ya dafa Bilal, ya rinka jijjiga shi kamar inda uwa take jijjiga ɗanta don ya bacci. Bilatin yana haka yana jin daɗi har ya haɗu da dutse shiru sai bacci. Ai shaidan shegen ne, nan ne abin da ya masa kenan. Wallahi bai farka ba Bila, annabi bai farka ba sai da rana ta fito ta watso musu haske. Wanda ya fara farkawa Annabi Muhammadu alayhi salatu, ina farkawa sai ko tashi hankalinsa, inna lillahi subhanallahi, ikai ika. Sahabbai suka ce har ya aka ya ce kuna kallon rana, Allah bai ce ai sallah wannan lokacin ba, san yanda za a yi ba, lokacin da ya ce ya tafi. Suka zo suka dafa shi, a Rasulullahi, Allah ne ya riƙe ranmu kuma akan aikinsa muka je, da ya so da ya dawo mana da shi a lokacin da yake so mu masalla. Ce na fi ku sanin Allah, an bai karɓi wannan ba duk mun wahala. Shine sanin Allah dama. Kaji yanda annabi ya ce musu, in bai karɓi wannan sallah ba an wahala. Abubakar Siddiqu ya zo idan fa annabi, ya Rasulullahi, to ya za a yi? Ya shiru annabi, abin ya damas. Suka ga idansa ya canja, gashin jikinsa ya miƙe kamar ya hango rundunar yaƙi. To sai ga Jibril ya zo alayhi salatu wasalam, shi tunda bacci kuka yi, Allah ce alwala a rama sallah ta asuba ce, aka yi alwala aka rama. Bayan an tashi an tafi an je har zuwa gida, sai annabi ce wallahi ina gaya muku, in Allah ya fushi da kai akan sallah shikenan komai naka ya lalace, kundin diwanin imaninka Allah zai lalata. In ka je gaban Allah baka da imani kawai dan wuta ne kai. Me amfanin ka rayu a duniya ka ga Qur'ani ka shiga wuta, ai kai asara, duk wata asara ka yi ta. To wannan ta sa ba a sake da lokacin sallah. Wallahi har yanzu in ka bari lokacin sallah ya fice ma, to ni dai ban san yadda za ka yi ta ba. Duk wani wanda zai gaya ma kaza kaza, a'a, sai dai in bacci ne wannan da na faɗa ka yi. Abu na biyu kuma mantuwa, a'a na manta na yi sallah ashe ban yi ba, ka tada hankalinka ka zo ka rama ta, kai ta istighfari Allah ya gafarta maka kuskuren da kai na wannan mantuwan, dan kuskure ne. Kaga wayannan guda biyun su ne hujjojin da kawai za a kama ka da su. Na uku ko wancan shine rashin lafiya. Rashin lafiyan nan zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki, gobara da makamantansu ba su hana kai sallah. In dai hankalinka ina jikinka an ce kai sallah. In ba za ka iya a tsaye ba ka yi a zaune, in ba za ka yi a zaune ba ka yi a kwance kwanciyar magirbi, in ba za ka yi ba ka yi rigingine ka ringa ima'i da idanka da zuciyarka, kana kai kawo kana sallah kuma ta yi ka ba ka yi a tsaye. In ba za ka iya ba a kifa ka kai rubda ciki, a ce ka ƙone a nan, ai a baya sai a ce to a kifa shi rubda ciki, kai rubda cikin ka rinka kawo sallah a ranka, gashi kayi kaza kayi kaza. In taimama ne ai maka, in bigiran alwala akwai ai ma, in babu ai ma taimama, ka rinka kawo sallah a ranka kana juyi da idanka ko da. Amma wa'ancan sallolin an rubuta ma kayi sallah a lokacinta kuma, domin ka so baka san inda hankalinka yake ba. To ka ji tsarinta, in ka suma ana yafe ma sallah gaba ɗaya, ba za ka rama ta ba lokacinta ya fita. Da za ka farka a lokacinta sai ka rama. Wannan Buhari haka ya kawo, Muslim, Muwaɗɗa Maluku, wa'annan da haka suka ka a babun suma ga musulmi wanda bai farka ba. To kaga an jingina ma mai an baka wani uzuri ko? Amma wannan fa su ne uzura, amma badda wannan duk wani hali da ka shiga an ce kai sallah. Annabi yana yaƙi lokacin sallah, ana yaƙin Allah ce kar a katsa sallah, a yaƙin ai sallar. Ana kare takobi kal, ana Allahu akbar, ana ɗagowa, ana ka aka yi sallar.
Saboda fa doka da girma irin na sallah, shi yasa ake kiyaye lokacinta. To kaga lokacin sallah kenan. An samu abu huɗu, sai me? An samu ilimi, an samu alwala, an samu kaya, sannan an samu kiyaye lokaci. Dama guda shida ne kafin sallah. Sai na biyar shine fuskantar nan alƙibla kai sallah. Kaga biyar kenan. Na shida sai me? Sai ka tsaya haka gaban Allah. To wa'annan ana so ka san iliminsu kafin ka fara sallah. Sai aka ce wancan ilimin ba zai ba sai da abu guda uku. Alwallan nan da kai sai da wani abu guda uku. Kakkai tunanin farillai za a kamun a ba su ba ne, wasu doka ne akan alwallas. Sai ka san abu guda uku sannan alwallar ta kamata yi. Sai aka ce kayan da za ka sa ka je gaban Allah sai akwai abu uku a tare da kayan, kayi ilimin abu uku sannan kayan suka yiwu. Ba kawai kaya za ka sa don wanka ku ne ka je gaban Allah, a'a, akwai doka guda uku. Misali a ce an ya kuna asaluhu halalan, asalin kayan da ka je gaban Allah da su na halal ne, ba kuɗin haram a ciki. Shi yasa sahabi sai i dako isai rigar da zai rinka sallah da ita. Dako suke, wasu kuma su noma, wasu kuma su faskaren ice, wasu kuma su ciyawa, wani kuma ije can daji yawo itacen ya kawo cikin gari a siya, wani kuma ya je ya share turken dabobi, wani kuma ya je ya tafi kiwo. Haka sahabban annabi suke. Sahabi yana can yana noma, nan Allah ina zancensa a cikin Alkur'ani, sai ya da annabi ce ina wane yanzu Allah ya ce kaza akan ka ta sauka ayas. Amma gashi a cikin wahala, amma Allah kuma yana alaka da shi saboda mai imani ne. To sai aka ce da farko kayan da zaka sa ka je gaban Allah ya zama masu tsarki ne, na halal ne kai. Sannan an ya kuna tsahiran minan najasati, su zama masu tsarki ne gaban najasa. An ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammadu Rasulullah, su dace da irin ɗaura kayan manzon Allah. Kakkai tunanin annabi ya sa kaya saman idon sawunsa, in ka sa za a ce ma ɗan izala ko ɗan shi'a, a'a, ba ruwanka da izala ko shi'a, mai manzan Allah ya kai kawai, ba ruwanka da wannan. Wannan wani abu ne daban. In ka tsaya kan wannan sai a ce ah, to shi ya fi ka kenan da yayi, tunda annabi ne ya ce ayi kuma haka yayi, kai dan me ba za ka yi ba? Kai in ka gama sai ka saki kayanka shikenan. Domin me? Ka samu dacewa irin yadda manzon Allah ya sa kayansa. Ba ruwanka. Ka san mu abin da ya dame mu tafarruki ne ya dame mu. Kana musulmi, ina musulmi, na yi nan kayi nan, me za mu ce da Allah ni da kai? Muna illata addinin Allah, mu nema fashi, muna lalata shi. Annabi Muhammad ya zo ya kafa addininsa, kai ka zo ina sallah kana sallah, ba ma shiri da kai. Kai ma ka san muna da matsala a gun Allah, daga ni har kai ba wani mai kuɓuta. Magana guda ɗaya ce, kuma an ce dama wa qul haqqa wa in kana murra, ka faɗi gaskiya duk ɗacinta. Saboda haka idan an zo wajen karatu, wajen aiki da abin da Allah ya ce, to tsaya ka nutsu kawai, ka nutsu ka ji me Allah ya ce kai, me manzan Allah ya ce kai, dan ka samu kuɓuta. Duk abin da ba zai kuɓutar da kai a gun Allah ba, ka rabu da shi gu ɗaya, shirme ne. To wannan guda ukun sai da su kaya i tabbata. Sannan abu na huɗu shine fuskanta alƙibla. Ba kawai tsayawa za gaban Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu har zuwa kai kai, a'a, ba ka ake wa Allah ba. Kana tsayawa gaban Allah da samu abu guda uku, zan da in bayani. Sannan kuma idan ka zo, wannan shine fuskanta alƙibla. Alƙibla da kawai ba tunaninka ai ka aba shi alƙibla ta, ba haka ba ne. Akwai abu uku kana tsayuwa sai ka dasa shi. To sai ita kanta tsayuwar, an ce ka tsaya gaban Allah, ba fa gaban wani makaluki ka tsaya, gaban kaliki ka tsaya, mahalicin gaba ɗaya. Wace nutsuwa ake buƙata kai? To kana ɗarsa ka tsaya gaban Allah, ana son ka sa abu guda uku a nan wajen shi ma. To kaga wa'annan guda shidan wallahi dogon karatu ne, sai ka daɗe kana yi. Abin da yasa ba ma yawan yin su, da mun ɗauki littattafai burinmu a ce mun hadisi wanda za mu yi ta musu da shi, kuma ba a nan abin yake ba. Ka yi abin da za ka aikata shi kana yi dawowa daga makaranta kawai aiki za ka yi. Shi sa sabai suka fi mu, da aya ta zo ta a nan za ta yi aiki, ba jinkiri, ba sa jinkiri.
Sai aka ce shida a cikin sallah. Na farko sai aka ce kabbar harama. Da ka ce Allahu akbar sai ka dasa mata abu uku kawai su tafi gun Allah. Kana watsa abin dama ka san su, ilimi ne. Kana faɗa ka sa abu guda uku a jikin kabbar, ba kawai sakaro za ka ce Allahu akbar kawai, ba haka ake ba. Wallahi sai kai mata abu guda uku. Me na biyu shine karatun Fatiha, farulla ne. Kana yin sa ka watsa abu guda uku, shi kansa karatun Fatihar ba kawai daga alhamdu zuwa wala bali na shi kenan ba, a'a, a wannan tsakanin akwai abu guda uku da ake buƙata. Sannan da kai ruku'i haka watsawa Allah abu guda uku, ba kawai subhana rabbiya azim wa bihamdihi zaka tsaya ba, a'a, akwai abu guda uku da ake so kai, domin a lokacin da kai wannan ruku'i lokacin Allahu yake zubo ma albarka da rahamarsa. Sannan sujjada, kana sujjada Allah zai ce da mala'iku ku ɗauke hijabi tsakanin da tsakanin bawana. Ana ɗauke sai ka zo ga ka ga Allahu. Duk wani hijabi ka gama da shi, ka je ga ka ga Allah. To a sujjada ka watsa abu guda uku a nan tsakaninka da Allah, ka sa abu guda uku kawai, ba sujjada za ka ba kana subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ko kuma subhana rabbi a'la wa bihamdihi. A wannan tasbihi ne, wannan addu'a ne. To akwai guda uku da ake so ka gaya Allah a wannan wajen da kai wannan. To kaga wa'annan kowanne ɗaya uku ike buƙata. Kuma a ina suke? Suna littattafan hadisin ma'aiki da malaman fiƙihu sun yi ƙoƙari. Malaman fiƙihu ana rena su ne, kuma sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari. Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya ɗau ahadari haka ya ce wallahi kun ga kamar wannan tun daga zamani na har zuwa alƙiyama ba za a same kamar sa ba. Har yanzu ba malamin da ya kama ahadari tun daga zamanin sa wajen shekara 200 da wani abu. Ahadari ɗin nan dai da kake rena shi, duk malamin da ya talifi ɗauki kaga ko waƙa ce ko hadisan annabi ya fitar, amma ba zubabban karatu ne irin na ahadari ba. Abin da ya faɗa kenan. Hadisi ko nan dan ka haɗa shi wani abu ne, ka yi wancan, ka yi wancan, ka ciri nan, ka ciri nan, wannan ka haɗa wani abu ne daban, ba kai kai shi ba, haɗa shi kai. In waƙa ce dama wannan saɓatta ake yi, in kana da basira sai kai, in kana da karatu ta larabci ko kai ta Hausa. Amma ice zubabban karatu kamar ahabari, ice wallahi tun daga lokacinsa ice har zuwa alkiyama kuna ganin wani littafin ba za a yi wani mutum da zai kamar sa ba a nan gaba. Duk malaman da suka je ko ba wanne ya kamar ahadari babu shi. A jihu za ka sa naira 20 ne, amma karatun da yake cikinsa wallahi azimu idan kai Buhari na ɗau ahadari wallahi sai na ƙure ka, ta kure kama zan da tambayoyi a cikinsa. Dan kan ka je karatun kai da za ka ban amsa tun na gama da kai. Kuma ahadari ne kawai. Yasa matasanmu wallahi kar ku rena wannan littafin, a ɗauke shi, musamman sahawunsa shine babin ƙarshe, babin sawu, babin mantuwa. Duk mutum ya san na tsintar kansa ya samu mantuwa a cikin sallah saboda shedan. In ka same shi zai taimaka ma wajen abubuwa kala-kala wannan littafin da kake renawa. To saboda haka ita sallan nan ita ce komai ta bawa. Wallahi in ta karɓi komai ya karɓu, in kuma ta lalace komai ya lalace. Yanzu gaskiya ce ba ta faɗuwa, sai ga can fa masallaci ne ana sallah, sai ga wani a ƙofar gidansa ina bi. In ka zo ka ce ala gafarta malam, ga sau can baka je ba, sau farilla ne ba sunna ba ne. Duk sallar da ba sau ba te ba, haka ike a rubuce a duk littattafan nan. Ala gafarta malam, kana sallah a nan kuma ga masallaci can, ko ga sallah jama'a can ana yi kana nan, kana da hujjar da zaka gaya Allah ya gaya manzan Allah in ka je babu, to ɗauki tabarma koma can. Amma wani sa'a ce kai nake wa a nan na ga dama zan yi, to wannan kake wa ɗin kuma ya baka umarni ka taka mas. Masallacin Annabi alaihi salatu wasalam idan aka yi sau, ka san annabi yana gani ta baya kamar inda yake gani ta gaba. Idan aka tsaya haka sai ce wane gyara kirjinka, wane gyara kafa, wane mai da cikinka baya. Kuma fa sai ya sa an je an dubo masawun nan guda huɗu. Kai annabi idan ya ga za a tada, za a yi kama, sai ce ku tsaya, sai ya zo ya haka ya riƙe idansa guda ɗaya. Idan ya ga mayafinka ɗan wannan ya ɗanyo haka kawai, sai ya je ya ja ma shi haka.
Ce kakkasa sallar mu ta ki karbuwa, sai ya daidaita ku, ya taba kafaɗar wannan iji ta taba ta dan uwansa. Duk rigar sabi in ka ta fashe daga nan ne saboda daidaita sahun nan. Sannan annabi sai ya kama ɗaya, in yi taɓa ɗaya ga na can ya motsa, to sau ya yi kyau. Sannan sai ya kalli ƙafarsu sai ce alhamdulillah, haka nake so. Sai ce wane ya kama. Kaji yadda ake sallas, haka suke yi su sabon manzan Allah. Saboda biyayya ga annabi, akwai sahabin da sunansa Qubai Satil Hilal, shekararsa 135, duk fadan manzan Allah bar da tije kamar sa. Annabi yana girmama shi, ka san annabi yana girmama furfura shi annabi. Kaga dai ba wanda ya girme shi a duniya ko? To wallahi in dattijo ya to annabi to sai annabi ya kauce haka, sai ce baba zo ka shige. Ka san in ka ɗauki halayen annabi to mutumin kirki zaka zama a unguwarku. In babba ito da kaya, annabi sai ya karɓi kayan, shi zai kai ma kayan. Yaran yanzu ko baka ba ne, da ka hango da kayan ka gama sai ka karɓa, sai ka duka ka faɗa wani soran, in yi shi ka fito kai tafiyar ka. To ne yanzu haka suke yi ai. Kuma da za a zo a karɓi adin, albarka ce za ta faru. Shi addinin Allah yana son irin wannan. Inda Qubai Satil Hilal ike zama a gun sallah, wallahi da ka tsaya annabi zai kai nan akwai gun Qubai Satil Hilal, a nan ike zama, sai kwana 7 kullum gunsa gashi nan. Sai in za a yi sallah a sa wani a wajen, kwana 7 bai zo ba. Annabi alaihi salatu sai ce ah, Qubai Satil Hilal me ya aikata ne? Sai wani ce kawai gulma. Sai ce a'a, ce ya Rasulullah, wallahi ba mu san shi da kuma ba sai alheri, mutum ne mai yawan sallah. Sai annabi ce ku zo mu je mu duba shi, yana da haƙƙi a kanmu mu ga me yasa baya zuwa masallaci ya sallah. Haka annabi ya ɗebi sahabbai, ana zuwa ƙofar gidansa sai a gaya ma annabi ne izo. Dandanan ibiyo garu da sandarsa izo, ya ma'aikin Allah, ka ga ban zo ba kwana 2. Ice na ga baka zo ba, lafiya? Wallahi ma'aiki ba lafiya, saboda ma rashin lafiya idan na ya taɓa, kuma ka san ban da jagora, haka nake ƙoƙarin zuwa, kuma kan in zo zuwa nan masallaci wallahi ma'aikin Allah akwai ramuka ga duwatsu. Annabi ce haka ne, ai kana ƙoƙari ma Qubai Satil Hilal, ya jikin naka? Ice da sauƙi. Ce to Allah ya ma afuwa, kuma ka san da girma ma Qubai Satil. Ice gaskiya ne. Ice ya ma'aikin Allah, to ai mun izini in rinka sallata daga nan gida. Annabi ce gaskiya ne Qubai Satil Hilal, ka rinka sallaka a gida. Annabi da ya taka ɗaya, biyu, uku sai ya tsaya. Qubai Satil Hilal, kana jiyo hayya ala sala'a, hayya ala fala? Qala na'am, ina jiwa. Sai ce to tsaya in baka shawara dan ka kuɓuta agun Allah ranar alkiyama, wacce ba za ta tokare ka ba. Yace to ba ni ya ma'aikin Allah. Sai ce zan ɗauko igiya in ɗaure ta a wannan icen na ƙofar gidanka, in ja ta a hankali a je jikin masallaci na, a ɗaure ta a jikin itacen masallacin. Da ka ji an ce hayya ala sala, rungumo igiyar nan da rarrafe a hankali, za mu tsaya ka har ka zo in sa ka a sau kai sallah. Wallahi shi zai kuɓutar da kai a gun Allah ran alkiyama, ba ka rinka sallah daga nan ba. To dan Allah mu ka duba sai ka ga duk irin waɗannan matsalolin sun zo, gashi mun Allah ya mana baiwa, babban baiwar da Allah ya ma fa da yake musulmi, bai yi ka can a daji wata katuwar arniya ta haife ka ba, ya tsamo ka ibaka addinin musulunci. Aljanna tana can tana jiran ka, amma kuma kana wasa da addinin. Shi sa wallahi dole sai mun dage mun karkaɗe littattafanmu, in babu mun siya, mun je gaban malamai sun koya mana yaya tsarin addini yake. Na faɗa ɗazu, ba jahilci ne ike sa a je a dage a yi ta sanin addinin Allah, a'a, dokar Allah ce ta sa haka ne. An ce min mahadi ila Lahadi ko neman ilimi tun daga zanin goyo in zai haɗi zuwa kabarinka aka ce ka nema, ba wata rana da aka ce kakka fita neman ilimi. Manzon Allah ran da zai Fatima sai da ya karanta Alkur'ani, ya karanta hadisi, karewa kenan. Kai kuma ba dole ka yi ba, kuma duk abin da za ka yi Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Duk koyin da za ka yi ka je ga manzon Allah nan kai. In karatu kake nufi a bakin annabi ka ji Qur'ani, duk ilimin da ka taɓa ji a duniya mai amfani a bakin manzon Allah ya fita. To shine annabin ka, shi zo da addinin ko? Duniya tana jahila, manzon Allah zo da addinin la ilaha illallah. Mun gani a rubuce wani annabin ya yi shekara 300 yana kira, wani shekara 100, wani shekara 50, wani shekara 100. Akwai annabin da ya shekara 950 yana wa'azi, annabi Nuhu. Aka sumar da shi so 40, amma mutanen da ya sa mutum 82 samu.
Shi ko manzan Allah a shekara 23 aka ce musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, ibata la ilaha illallah. Shekara 13 a Maka, 10 a Madina, ya wafati yana ɗan shekara 63. Kuma ko ina kiransa aka, kuma littafinsa izo ishafa duk wani littafi shine Alƙur'ani. To kaga idan mun duba za mu ga cewa karantarwa annabi ita ce karantarwa. Duk abin da za a karantar da kai in ba annabi ba ne akwai gyara, ka tsaya ka yi nazari a cikin karantarwarsa. Kai wa kanka hisabi. Alkayyasu man dana nafsahu qabla mauti, mai kaifin hankali wanda ya kansa hisabi kafin ya mutu. Dan annabi ya ce ka ware gida, ɗaki a gidanka ko ƙofar gida ko ka tafi daji. Daga yau tun safe zuwa dare, aiki na mai kyau shi ifi yawa ko sharri na ne ifi yawa? Annabi ce ka rinka kanka hisabi. Ka ɗauki biro sai ka rubuta na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, yau na alheri na yi kaza, sai ka auna su ka gani. Kai a kanka sai ka gano kirkinka na ifi yawa ko sharrinka. To sai ka riƙa canja aiki, sai kana ƙaruwa da wasu abubuwa. Don ɗabi'a ta manzan Allah ita ce ɗabi'a, kuma duk abin da aka ce ma manzan Allah ya yi kaza ko ya ce ai kaza, wallahi al'azim in baka riƙi wannan abin ba, duk wannan in kana ganin wanda bai ifi asara, ifi kowa asara a duniya, to kai ne. Dan wallahi ba dan wuta zalla fiye da wanda baya ganin kiman manzan Allah. Tunda duk abin da kake takama da shi na addini shi ya zo da shi a bakinsa aka ji. In fa annabi ya motsa haka, sabaci ya Rasulullah kaya motsi ce, eh kaza ne yasa, sai a rubuta motsin sa ma rubuta shi ake annabi. Shi sa wata rana annabi alaihi salatu wasalam dan a karantar da mu a nuna mana cewa wannan annabin fa binsa shine tsira. Sahabi ne cikakken sahabi mai girma mai daraja, mayaƙi, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai zama a fadar manzon Allah ko da yaushe. Amma menene ifaru? Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune kawai sai ɗarsa a ransa baya aikiwa ne. Shine wani sabi ana ce min Abu Dalhatu. Wallahi yana bayan masallacin Annabi na sallah ta nafila. Don annabi na ce musu duk sallar da ku rinka mata nafila. Farkon hisabi a gun Allah akan sallah ne. Siradi tambaya ce ƙwaya bakwai. Na farko sallah, azumi, zakka, haji, ya amura bil ma'arufi, wato yanda kai horo da kyakkyawan aiki, wa hauna anil munkar, arrahim sai zumunci. Wa'annan guda bakwai su ne tambayar siradi. Duk abin da kake tunanin za a tambaye ka ba za a tambaye ka shi ba. Wa'annan guda bakwai su ne abin tambayar ka. Wa'annan guda bakwai da lissafa maka. Shi sa dole ka tsaya da kwakwalwar kai nazari ka ga a wa'annan ina da ilimin su gaba ɗaya ko babu, in babu ne muka sani. Ya ce in farillar sallar ka ta yi a nan farko ita ce ta farko. In dai komai naka ya karɓu to sai Allah ce to a sauƙaƙa ma duk wani hisabi. Da ka je kawai sai a rinka ku ƙyale shi shige wannan, ai ya tsallake mai wuya ita ce sallah. Amma Allah da ta yi kuskure to a nan fa za a fara fafatawa. Dama yawmal malhama ce, ranar ɗauki ba daɗi ce ita alƙiyama, ba ta da kyau. Duk taurin kanka an ce alƙiyama ta zo magana ta gare. Dan ba dan iska gubi ne, ga aljanna ga wuta. In ka duba naka baya aljanna ina wuta, in ka duba wuta baya nan yana aljanna. Tozal araf ai baje shi ake yin an gama hisabi, a baje shi ba shi ba maganarsa. To idan mutum wani gu ne bai na farilla ba, sai Allah ce a duba na fulfulinsa da mu cike masa tunda yana farillas. Sai a ɗauko na fulfulin da kake sai a cike. Manzon Allah sallah 50 karɓo, wallahi kullum sai ya 50 ɗin nan, kullum 50 ike yi. Da an kiran sallah asuba sai ya raka al'atana fujir raka'a biyu, ya sallaci asuba biyu ba huɗu ba. Da an yi kiran azhur sai ya sallaci huɗu, ya sallaci azhur huɗu, ya kuma mata huɗu a bayan ta 12. Ka haɗe da wa'ancan. Da an yi la'asar ina fula huɗu ya la'asar huɗu. Da an yi kiran sallar magariba i magariba raka uku ya mata lafila raka'a shida. Sallar insha'i ya raka huɗu sai ya shiga gida. In dare ya yi tura mayafi gu ɗaya ya raka a 10 kiyamar laili in shafa'i da wuturi uku. In ka lissafa mun 50 kenan. Kullum manzon Allah haka yake yi. Wallahi sahabbai da kansu suka ce kai mu sauƙaƙa masa. In yi fito fa aka yi asuba haka ana sallama sai aka yi ce to salamu alaikum. In aka gaisa sai ce akwai wanda aka yi masa mutuwa don mu je jana'iza.
In an ce a'a, sai ce akwai wanda bai da wani mara lafiya mu je a duba shi. In an ce a'a, sai ce kowa ya roki Allah abin da ya dame shi, Allah ina da komai muku duk mu buƙata ne zuwa gunsa. Sai ya juya, ba zai bar nan ba sai rana ta keto. Kan ta gama ketowa, baƙi daga gari kaza za su karɓi musulunci, wa'annan sun dawo daga yaƙi, wa'annan idan ya fito iga wa'ancan, iga wa'annan, iga wa'annan, yan tambaya su zo ya faɗi wannan, Jibril izo ya kawo hayi, ya sake gaya musu wannan, ya gaya musu wannan, ya gaya musu wannan. Haka ake fa sai azur ta riske shi. A yi azur a nan ga iyalansa bai ci abinci ba, haka za a zauna. Ana cikin ba da fatawa la'asar ta zo, ana cikin bawa magariba ta kawo kai. A ce su ko za ka shiga gida, ce a'a wannan aikin shi Allah ya turo ni, ai duniya ba a zama kawai, aikin Allah ana jinkiri ne. Abu Ubaida, wallahi hutu ina gun Allah ran alkiyama. Duk wani hutu da za ka yi a duniya ƙarya ne. Ka dage ka bauta wa Allah. Manzan Allah da izo bai baccin awa ɗaya na jin daɗi a ransa ba, duk a cikin bautar Allah ta tafi. Kai ne za ka zo tun farkon dare kai ta yi har rana ta fito ma da safe, kuma ka ce kana neman aljanna. Haka aljanna take? Ga abin da annabin ka yi. Aka sa kwamiti na shura, aka ce idan goman dare ta yi kowa ma kai igan shi. Sabbai manya suke kwamiti mai ƙarfi, duk ƙimar ka kowa ya kai in ka zo ba za a gan shi ba. Sai a ce ya ma'aikin Allah ai kowa ya rabu da ka to, sai a ja ka can a ce da Allah ku ƙyale shi, ko ba ku da tausayi ne, tun safe har yanzu bai shiga gida ba. Haka fa sabai suke ɗaga hankalinsu su hana baƙin ma, dan in ya ga baƙon ba sai ya gan shi, wallahi sai ya ganka. To 10 da ta yi sai shiga, da 12n dare ta yi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.